Shugabancin mutane da yawa. Yanzu a Kano akwai Kiristoci, akwai Yarabawa, akwai Igbo, akwai ƙabilu iri-iri. Eh, akwai ƙasashe irin su Fage, su Tudun Wada, su Doguwa, su wanda sun fi yawa a ciki, amma ko ina akwai su. A yi hankali, kada a zalunci mutum saboda shi ba Bahaushe ba ne, ba Musulmi ba ne, ba Bafulatani ba ne. A kare haƙƙinsu. Musulmi Izala yake, Tijjaniya yake, Ƙadiriya yake, Shi'a yake, mai yake yi, in an kawo shari'a gabanku a yi adalci. Sannan kowa ya kare martabar kowa. Yadda ba za mu so mutum yana Igbo ko Bayarabe ya zo yana zagin al'adarmu ba, kada mutanenmu su je suna zagin al'adarsu. A je ana samun mutum dan ƙabila ne a ci mutuncinsa. Mutum yana Shi'a, ba mu yadda ya zo ya taɓa martabar sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ka bar shi addininsa, amma dole kowa ya kare martabar abin da kowa ke ce. Manzon Allah, Ƙur'ani, gumaka, gumaka Allah ya hana Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam zagi. Gunki. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Gunki, saboda yadda kake ganin Allah, haka mushriki ke ganin wannan gunkin. In ka zagi gunkinsa, zai juya ya zagi Allah. In ka zagi mahaifin wani, zai zagi mahaifinka. Shi sa yana cikin zalunci da shugabanci a danne zuciya. Kuna gani kwanan nan aka yi shari'a da dagaci. Shekaran jiya ko majalisa, da shi da ɗansa sun daki mutum. Zagin sa yayi ya ce, amma ko zancen zagin ba mu yi ba. Tabbas akwai provocation, amma ko provocation saboda shi ya sa aka sa shi shugaba shi. Shi ya sa aka sa shi shugaba. Idan shi ba zai iya danne zuciyarsa ba, yaya zai shari'a tsakanin mutane? To, waɗannan abubuwa za ku je za ku shugabanci. Al'ummarmu suna zaune a unguwanni. Kowane mutumin Kano yana ƙarƙashin mai unguwa ko dagaci da hakimi. Mutumin da yake Rimi da mutumin da yake Dala, duk mutanen Kano ne. Babu wanda ya fi wani daraja saboda wannan yana karkara, wannan yana birni, ko wannan yana kudu, wannan yana arewa. Me yasa na faɗi wannan? Ni a wajena babu wata ƙasa da tafi wata ƙasa. Duk hakimin da aka ba wa ƙasa, ƙasan nan is important. Duk dagacin da aka naɗa, ƙasan nan is important saboda mutumin da yake wannan karkarar daidai yake da dukkanin mutumin da yake Kano. Kada mutum ya ɗauka don yana hakimin municipal ya fi hakimin Rimin Gado. Da mutumin da yake Rimin Gado da mutumin da yake cikin municipal duk mutanen Kano ne, duk amana ce Allah ya ba mu kuma duk daidai suke. Saboda haka ba na son wani hakimi ya ji cewa don yana wannan ƙasar ko don an kai shi wata ƙasa kamar wani demotion ne, babu. Yes, an duba wasu abubuwan. Zan ba ku misali, mai yasa muka ɗauke Barde Girya daga Gabasawa muka kai shi Ɗorayi? Saboda tun tuni, tun ina Lagos nake ji labarin rigimun 'yan daba, 'yan daba, 'yan daba, 'yan daba a Ɗorayi. Na ce to ga AIG na 'yan sanda, ku kai shi can.
Ina fata an gane. So kada mutane su ɗauka akwai wani abu, dukkanin wuri is important. Yes, waɗansu wurare an duba waɗansu qualities, amma kowane hakimi ƙasarsa na da muhimmanci, al'ummarsa na da muhimmanci. Kada mutum ya je ya wasa da ƙasa, yana ganin kamar ƙasar nan ba ta da girma a wajen daraja. Ba za mu ɗauka ba. Kuma musamman waɗanda suke nesa da birni. Dan nan akwai sarki, akwai gwamna, akwai kwamishina, akwai 'yan sanda, akwai namu ma da sauƙi. Wanda yake can shi ya fi muka fi dogaro a kansa ya mai da hankali. To magana ta biyu tsakaninmu da gwamnati. Masarauta da gwamnati ba kishiyoyin juna ba ne. Masarauta da gwamnati ba abokan faɗan juna ba ne. Abokan aiki ne. An yi lokaci a tarihi Turawa sun zo sun nemi su karya daular Shehu don su kafa mulkinsu. An yi independence, 'yan siyasa sun zo suna ganin sarakuna na da mulki za su ƙwace mulki. Wannan mindset ɗin za a ƙwace. An ƙwace haraji, an ƙwace jangali, an ƙwace dogarai, an ƙwace kurkuku, an ƙwace. To gashi an ƙwace, an ƙwace, an ƙwace, an ƙwace, amma muna nan ba mu tafi ba. Me yasa? Saboda su mutane har yanzu suna tare da mu. Ran da mutanen Kano suka ce ba sa son sarauta, ba ma buƙatar ɗan siyasa, da kanmu za mu tattara kayanmu mu tafi. Ka fito kawai ka zauna da safe, ɗaruruwan mutane su taso, ba kwabo za ka ba su ba, ba kwangila za ka yi musu ba, ba ka da ɗan sanda, ba ka da kurkuku, ba da kuma mutum ya taso ya zauna rabin awa cikin rana kawai don ya zo ya kwanta a gaban ka ya maka addu'a. Wannan kwamishina ake wannan ko kansila. Saboda haka, tun da gwamnati an zaɓe ta ce wa mutanen nan aiki, kuma mutanen nan sun nuna mana ƙauna, ashe mu abin da yake gabanmu shine ta wane hanyoyi za mu taimaka mu tabbatar aikin nan ya je ga al'umman nan. To kun ga mun zama part of the government. Idan kwamishinan lafiya ya je gina primary health care center a wani ƙauye, wane ne zai gaya masa idan likita na zuwa? Waye zai gaya masa idan maganin da ya bayar an ajiye ana ba mutanen ƙauyen? Sai dagaci ko mai unguwa. Ɗan kade muku zancen nutrition. Mace tana da ciki a can ƙauye wata unguwa. Gwamnati bata ma san da ita ba. Amma matar mai unguwa za ta iya zuwa ta kira, "Ke hajiya, kina ciki, zo ga kunun gyaɗa, ki dinga zuwa kina karɓa." In ba ki da shi, in mijinki ba da shi, shi mai unguwa, "Kai Alhaji, matarka tana da juna biyu, ta zo wajen hajiya kullum ta karɓi ɗan abinci. Ke ga abin da za a yi mata, ga abin da za a yi mata." Ta zo ta karɓi kwano ɗaya. Mutanenmu za su yi. Za su yi. Wannan abin da mai unguwa zai yi ko dagaci, bayan shekara ɗaya yanzu ana cewa Kano muna da 10%, 10% na malnutrition. Mu ne muke da 10%. Kuma Najeriya ta fi kowanne. Malnutrition ɗin nan lalata ƙwaƙwalwar yara yake. 'Ya'yanmu su je a yi ta karantar da su 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3, ba su iya ba. Alam tara kaifa ba su iya ba. Yaro ba ƙwaƙwalwa, in ka sa shi a makarantar ma ba zai iya karanta komai ba. Ina ya gama, ina ya samu credits, ina ya je jami'a? To wannan abin nan gaba, wa'annan yaran da suke da malnutrition, 'yan uwansu a Lagos da Oyo Da Anambra da Imo da suka samu nutrition, su za su cika mana jami'a, su ne sojoji, su ne 'yan sanda, su ne banki, su ne gwamnati. Sai mu zauna muna cewa ai ana cutar Arewa. Tun daga haihuwa muka cuci 'ya'yanmu, tun daga ciki muka cuce su, ba mu ba su abin da suke buƙata su samu ƙwaƙwalwar da za su yi aiki ba. Amma wace gwamnati ce za ta yi wannan ba sarakuna? Mutum nawa gwamna zai ɗauka aiki? To amma mai unguwa ma'aikacinmu ne, dagaci ma'aikacinmu ne, hakimi ma'aikacinmu ne. In aka samu haɗin kai tsakanin ma'aikatar lafiya da masarauta, duk abin da ake so ya kai kowace unguwa a kowace kwana a Kano zai kai. Ana zancen social transfer, za a dinga ba da kuɗi. In an ba da kuɗin nan, waye zai tabbatar kuɗin nan na zuwa wajen wanda ya kamata ya je? Ban kuma ce mu mun fi kowa gaskiya ba, don na san masu gun dagaci su ma suka samu hanya za su iya ci. Amma ana ta kuka cewa za a ba da kuɗi daga Abuja, an ba 'yan siyasa, kuɗin nan bai zuwa wajen wanda ya kamata ya tafi da su. Shi kansa gwamna yanzu zai ba da empowerment, ya ce a ba mata 50,000, ba shi da tabbacin wannan kuɗin ya kai ga talaka a cikin karkara. Ba wanda zai tabbatar muku wannan sai dagaci, sai mai unguwa. Saboda harkar security, harkar ba security kaɗai ba, security, education, yadda ake zuwa wajen mai unguwa zancen indigent education, zancen land, harkar healthcare, harkar nutrition, gabaki ɗayan aiki na ci gaban gwamnati. Idan muka fahimci wannan partnership ɗin nan, mu ne za mu taimaka wajen tabbatar da cewa kyakkyawan manufa ta gwamnati ta kai ga wanda ya kamata ta kaiwa. Saka wannan mindset ɗin nake so mu ɗauka. Me gwamnati ke so? Kuma Turawa haka suka yi wa sarakunan da indirect rule. Bature zai zo ya ce ga muna son ku sa 'ya'yanku a makaranta. Ba ruwansa, sarki ne zai je ya sa a kai da hakimai da dagatai. Gwamnati na son a ba da nutrition, ta gaya mana mu je mu yi. Ana son a healthcare, mu je mu yi. Saboda duk abin da zai amfani al'umma, mu ma abin da aka aje mu kenan. Hakimi, ba mu naɗa hakimi don kawai ya je ya zauna ya hau doki a zo a yi masa kiɗa. Ba shi ne hakimci ba. Allah ya kiyaye ka, shikenan yanzu an yi jinjina. Allah, shikenan ya yi jinjina ya gama. An zo an kwanta a gabansa an gama. Shikenan shekara ɗaya. Ba shi ne hakimci ba. Wannan shi ne hakimci. In aka ba da wani aikin, za a ga amfanin wannan tsarin da ake da shi, kuma za a ga results. Saboda wannan partnership ɗin mu muna buƙata, ina ganin irin wannan seminar ɗin muna buƙatar a yi seminar da ma'aikatan gwamnati da chairmomin local government da hakimai da kwamishinoni da 'yan majalisa da gwamna da sarki, mu zauna. Yaya za mu yi aiki tare wajen tabbatar da cewa abin da gwamnati take kawo na manufar ci gaba ya kai wa wanda ya kamata ta kaiwa? So wannan mindset ɗin is very important. Na ji an yi zancen, to sai magana da ban ji an yi ta ba, sai maganar siyasa. Mu masarauta ba jam'iyyar siyasa ba ce. Kowane mutum yana da iko ya ra'ayinsa na kansa, amma ba za mu yi amfani da matsayinmu mu ce wa al'umma ga wata siyasa ko wani ra'ayi da za su yi ba. Kada mu shigar da kanmu cikin wannan rigimar. Akwai gwamnati, akwai siyasa. Mutum ɗan PDP ne, ɗan APC ne, ɗan NNPP ne, ɗan mutum talakanka talakanka ne. Ai wa kowa adalci. Kana da ra'ayinka, Da kai da masoyanka ka gaya musu, ka gaya musu, amma ka yi amfani da mumbarinka ko matsayinka na hakimi ka fito ka nuna cewa ga wani ra'ayinka na siyasa, a kiyaye. Zai kawo raini, zai kawo cin mutunci. Yadda ɗan siyasa, yadda ɗan jam'iyyar da kake ganin suna zagin juna, kana yi haka za a saka a zage ka. Kuma kai ka jawo kanka. Ba kai ba ma an zage ka, balle ka yi. Za ka mai hankali. Ba daɗi wasu sun ɗauki siyasa sun sa ta a ciki, suna ganin su ba za su yi masarauta ba ko za su yi saboda sun mai da shi jam'iyyar siyasa. Su suka yi, amma mu kada mu yadda, kada mu yadda mu zama provoked. Mu ce ko muna faɗa da wata jam'iyya, ko muna faɗa da 'yan wata jam'iyya, ko za mu shiga faɗansu. Daɗi kada mu zama, kada mu shigar da kanmu ciki. Malamai, yadda mu muke partners ɗin gwamnati, sarauta ba ta tafiya ba tare da malamai ba. Malamai abokan tafiyarmu ne, ba abokan faɗanmu ba. Kuma tuntuni, kamar yadda General ya faɗa, ai maganin wuta kar ta bazu, ai containing ɗinta. Idan ra'ayi ne na malamai ana faɗa, hakimi kirawo su gabanka ka ce ku zo a yi magana a gaban malamai, a zo a tattauna, ai gardamar a gabanka a warware ta. Kuma akai akai ku kira malamanku, ku kira limamai, ku tambaye su, akwai wata shawara, akwai wani abu da ya dame ku harkar addini, akwai abin da kuke gani ya kamata a yi, a yi. A kirawo su, a sa su su yi addu'a. In kana da abin da za ka ba su, ka ba su, su je su yanka, su yi sadaka. Ku sa rana sau ɗaya a mako, sau ɗaya a mako biyu, hakimi ya je masallacin garinsa a tattara malamai, a yi saukar Ƙur'ani, a yi karatun Ashifa, a yi addu'a. Wannan abin kawai da za a yi, a ce an haɗu a kawo ƙasa addu'a, zai haɗa kan malamai, zai haɗa kanku da ku da malamanku. Amma kuna ƙasa, wasu ba sa zuwa ƙasar sallar Juma'a. An baka ƙasa, kamata kowace duk hakimin da yake ƙasa, kamata yana da masallacin Juma'a babban na ƙasarsa, duk Juma'a a ce shi zai sallah a wajen. Za a ganka ka je sallah. Za ka tara malamai a yi addu'a a wajen. Za a yi ɗaurin aure ko jana'iza a ganka a wajen. Kuma kada ka ƙi malaman nan, Izala ce, ɗariƙa dai, wane ne, ko mai kake ka haɗa su. Amma kada a yadda da malamai masu zuwa suna ta cin mutuncin mutane, a kafirta mutane, a kawo fitina, za a kira su a ce ba a yi. Saboda babu wata ƙa'ida a cikin wa'azin addinin Musulunci inda cin mutunci ya shiga. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan duk ƙa'ida Ƙur'ani ya aje, akwai fiqh na da'awa. Sannan kuna da haƙƙi ku tabbatar cewa ba kowa ba ne zai tashi ya ce yana wa'azi, yana karantarwa, sai wanda ya cancanta. Kada ku ji tsoron mutum. Idan mutum ba shi da ilimi, kada ku ji kuna jin tsoron malami, jahili ne, bai, kada ku bar shi yana ɓatar da mutane. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Magana in sarki akan karaga ya yi saboda mutanen Kano gaba ɗaya su ji. Ba mu yadda dagaci ya daki talaka ba. Sayyidina Umar ga yadda ya yi. Ba mu yadda ba, gashi, gashi, gashi. To sai magana ƙarshe akan damuwa. Dukkaninmu musulmi ne.
Maganarka tana shiga.
Allah bai halicci duniyan nan don kowa ya zama gidan hutu ba, kuma baka halicci mutum ba, baka halicci halinsa ba. Amma abubuwan da zan ƙara kan abin da ɗan Kade ya faɗa da suke kawo damuwa. Na farko, Rashin godiya. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka rufin asiri, ya baka iyali, ya baka 'ya'ya, ya baka muƙami, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka. Amma ran da aka samu wani abu guda ɗaya da bai baka ba, sai ya tsaya maka a rai. Duk abubuwan da suke da mana damu, yawancinsu in ka duba sai ka ga ba su taka kara sun karya ba in ka haɗa da sauran baiwowi da ni'imomi da Allah ya maka. Na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan da suke samun mu, mu Allah ne kaɗai ya san akwai abin da za ka zo ba ka san sa, amma alkhairi ne gare ka. Kullum a cikin karatu muna faɗa, Allah cewa ya "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." A harshen Larabci idan abu marar kyau ne, musiba aka ce. Kamata ya ce illa ma kataballahu alaina, dan musiba ce. Amma sai ce illa ma kataballahu lana. Gashi musiba yi magana, amma wai alkhairi aka rubuta maka. Kuma misalin da nake faɗa kullum, a ɗauki daloli da zinare da azurfa da tagulla a nannaɗe a cikin wani tsimma mai wari a jefe ka da shi. Wani yana ɗaukan tsimman nan zai ɗauka ya yar. Ya yadda shi, ya yadda arzikinsa. Wani kuma zai rungume shi akan rashin daɗin ya yi haƙuri, sai ya buɗe, sai ga alkhairin da ke ciki. To haka musiba take. Yadda ka karɓe ta, haka za ka same ta. In ka yarda cewa Allah ne ya kawo, kuma Allah yana da hikima ce abin da ya yi, kana neman alkhairi a ciki, to za ta zama maka alkhairi. Sannan karatu yana da muhimmanci. In ba za ka karanta tarihin littattafan sufaye ba ko tarihin sahabbai, ka je ka karanta littattafan, karanta Stoic philosophy. Duk za ka samu. Sai na Umar bin Khattab ya ce duk sanda musiba ta same shi, abu uku yake tunawa. Ce na farko, sai ya gode wa Allah da ta same shi a cikin duniya ba a lahira ba. Da Allah ya ga dama da sai mai da shi kafiri. Ko ya sa, kuma ga su nan muna gani, wasu sun kafirce, wasu sun shiga tsafi, wasu sun shiga bokanci, wasu hauka. Sai ka gode wa Allah da bai sa ka a cikin wannan ba, na ɗaya kenan. Na biyu, duk girman musiba in ka tsaya sai ka gode wa Allah da ya tsayar da ita inda ya tsayar da ita. Gidanka ne ya ƙone, to da ya ƙone da matarka da 'ya'yanka ba? Sai ka gode wa Allah da ya tsayar da ita. Sannan na uku, ka tuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari cewa duk sanda musiba ta samu mumini, ya yi haƙuri, imma kafara ce ga zunubi ko ɗaukaka ko kawar da musibar da ta fita. To magana wannan tunanin da yawa ba za mu shigar da kanmu cikin damuwa ba. Kuma haka ake son shugabanni, ko me ya same ku, girgiza a wajen shugaba wato aibi ne. Aibi ne idan kai ba za ka iya ɗaukan rigima ba, to yaya za ka yi da al'ummarka? Ka kasa haƙuri ka riƙe mata, matarka ka kasa riƙe ta. Yaya za ka ba wa talaka haƙuri ya riƙe iyalinsa? Ka daki matarka, ina za ka hana su duka? Mutumin da bai riƙe mace ba, ya zai riƙe ƙasa? Ku dinga tunani, wani abu in ya same ku, za ku, to kai shugabanci kake, kaga idan ni na kasa, al'umma fa kake, kullum ka tuna kanka, al'umma fa aka bani. Al'umma aka bani. Saka dole na ɗauki abin da Ordinary people ba za su ɗauka ba. An yi maka laifi, mutum ya zo ya tuba, ka tsaya kana fushi, kana gaba da shi. Al'umma aka baka ba. Idan ordinary people sun ce ba za su yafe ba, kai wannan nauyin na kanka ne za a ɗauko juji a zuba maka kuma ka haƙura. Shine shugabancin, shine bambancinka da wanda ba a ba wannan shugabancin ba. Saboda haka waɗannan values ɗin da muka tashi, dukkanin mun tashi mun gansu wajen iyayenmu, mun gansu wajen kakanninmu. Kullum ina ba da misali, sanda na taso ne ta ganin iyayenmu an nemi musu abu, na ce wallahi ni ne ba zan ɗauka ba. Wallahi ba isa a yi mun ba. Yanzu sai na zauna sai a yi mun, ni kaina mamakin kaina nake. Kuma duk wanda ya san ni da akwai abubuwa da ake dosana da shi yanzu da ba yadda zan yi. Ashe su ma muƙamin ne, nauyin ne, ba wai haƙuri suka fi kowa ba, amma sanin wannan nauyin ne. To ya kamata dukkaninku, da ku da dagatanku da masu unguwanninku, ku yi passing wa'annan values ɗin. Dole sai da zuciya. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah cewa walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. In kana da kaushin baki ko zuciyarka na da kaushi, kowa guduwa zai yi barka. Sai ka yi wa mutane afuwa, sai ka yafe musu, sai ka yi shawara da su, to sai su so ka. Wanda ya maka yau, gobe sai zama masoyinka. To waɗannan nasihohin na so na samu dama na isar. Wannan shine expectation ɗina, kuma muna roƙon Allah da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon aiki da su.